Amina lafiya?
Duka na yake na
Ya isa Aisha. Tashi mu na zo. Sai na dawo.
Allah ya ja da ran mahaifinku. Wato mahaifinku ya kasance shi a kullum cikin taimaka jama'a yake. Yanzu dai kin ga wannan ta zo an mata duka, wannan ta zo ba ta da za ta yi aure ba kuɗin sayan kaya, wannan ya zo za a yi suna, za a yi ɗaurin aure, shi kullum cikin taimakawa yake. Allah ya ja da ransa, kuma Allah ya sa ku koyi da halayensa. Kuma ku
Wannan ta cancanci a dake ta.
Malam, ka san halin mutane, halin matan ne haka.
Kai, ba san zancen banza. Tana da uwa tana da uba kamar yadda kai ma kana da uwa kana da uba. Amma ta bar nata uwar da uban ta taho ta zo ta zauna a gidanka wanda kai baka san naka iyayen ba. Ta yadda ta zauna a gidanka ba inda za ta bata aikin kowa sai naka. Ta cancanci a dake ta. Kuma ka manta Allah ya yi su da haƙarƙarin ƙirji, lankwasashen haƙarƙari ba zai yi ta yi ba. Ba daidai ba ne mutane su mai da matansu tamkar tumaki. Duka baya daga cikin tsarin aure. Kai haƙuri da matarka. Kai haƙuri da abin da Allah ya ɗora mana azabata. Allah zai ɗaukaka darajar.
Shi ke in Allah da ba za a sake.
Amina, ki zauna da mijinki lafiya.
Allah
Ki bi shi sau da ƙafa.
Allah da za ka same ni ladabi da biyayya a tattare da shi.
Na gode da kika girmama ni. Har kika je kika gaya mana cikin gidan. Idan gidansu ta je me za ka ci? Na zo ban sake jin irin wannan.
Ka gaida gida. Na gode.
Illa rashin mutunci shi da zaki ce makota kina tozarta ni. Tsakanin ni da ke me na shiga ki gaya makota har makoci na ya zo ne wannan faɗa.
A'a, bai yi nisa ba sai in kira shi. Me a ciki? Bai yi nisa ba ko ƙofar gida bai fita ba.
Shi ke nan magana da ta wuce.
A'a, bari in kira shi.
A'a, da na magana ta wuce.
A'a, sai na kira.
Zo zo zo.
Ka lura da wannan ginin gidan marayun da ake a nan fili. An haɗe da kai da kai da shi baba ɗin, shi turo ka ko to din na fi ƙarfin ku da kai da shi baba ɗin.
Dakata Hajiya, ni abin da ban gane a nan ba. Ni kike wa magana ko wani daban ne a baya? Ni gaba kuwa a bayana.
Sai in sa a ɗaure kai yanzu wallahi. Kai zaka ce zaka nemi ka ja da ni? Hauka nake kake nufi? Ba san me nake nufi ba ko me? Ni ce Hajiya Gimbiya a nan ƙasar. Na fi ƙarfin a gayan magana a kwana lafiya.
To amma Hajiya, filin nan ke da kanki kin san fili ne fa na marayu. An ba da filin nan ne don a gina don marayu. Ni babu tawa a
Marayu can na marayun a shar. Ni ma ba marayun ya bace? A ka je ka tambaya ka ji ni ma marayun ya ce. Kwanciya ne nace sai gwamnati ta bani fili an gina min gida na shiga ciki? Ba su da lafiya ne su marayun? Ku wani ya je ya dako mana, ko ya tura wheelbarrow, ko ya je ya yi tallan icce. Ya je ya nemi na kansa sannan ya yi gidan kansa, sai ya tsaya gwamnati a kashe musu zuciya.
Idan ta kai zafi yi haƙuri, ni fa kawai kwangila aka bani.
To babu ruwana, kwangila aka baka a daina, a dakatar da wannan ginin gida da ake yi. Ni ɗin nan ni nake son wannan fili. Na riga na faɗa da gwamnatin da shi baban da kai da koma waye bai isa ba. Tunda na ce ina so ni nake so, idan kana son kanka da lafiya a dakatar da wannan ginin gidan marayun da ake yi. Idan ba haka ba kai ma za ka zama maraya.
To magana ta gaskiya Hajiya, kin sanar da Ale Malam? Ale an sanar da shi.
Waya ne malam?
Ale Baba Tuku kenan.
Ina ruwana da shi malam? To ai ni ma ubana malami ne, kakana malami ne. Malam, ina ga muku daina. Ku daina wannan ginin gurin. Ni nake son filin nan kar a kuma. Idan ba haka ba zan ƙyale ku. A ci gaba da gina gidan. Ba dai gidan marayu ba, a ci gaba. Sai an gama in je in sa fetur a ƙona gidan marayun da marayun a ciki da shi baban da kai gaba ɗayan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka kiyaye ni.
Allah ya baki haƙuri. Hajiya, Hajiya.
Ka kiyaye ni.
Musulmi ba shi da kyau ya sakaci da sallah. Wajibi ne ya yi ƙoƙari aƙalla ya yi sallar nan guda 17 a rana. Saboda haka dole a daure. Yawwa, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Duk abin da ya zamto alfasha ne ko kuma wani aikin ki, sallah in kana yin ta ka tsaye da ita, to za ka tsarkake zuciyarka ga barin waɗannan abubuwa. Yawwa, ba wani bambanci tsakanin musulmi da saɓanin musulmi a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sai sallah. Ke fara bambanta. To an yi sa'a ma musulmin da ba yake sakaci da sallah ba cewa ya bai yarda da ita ba. In ya ce bai yarda da ita ba to ya fita daga musulunci. Yawwa, to sai wace tambayar? Wace tambaya ce? Na'am? A'a, ba haka ba ne. Abin da yake faruwa, matsawar musulmi mutum dan ya mutu ya gina masallaci, ba masallaci ya zo a gadon wani mutum, ai in an rushe shi babu laifi. Ya zo a gadon wani, an raban gado, mutum ya mutu da gidansa da masallaci, ba cewa ya kaza ba ko a'a, rabon gadon ya zo a gidan wani, to wanda gadonsa ya kama a nan gurin in ya rushe masallacin ya gina gida ba laifi. Mutane su ɗau addini da sauƙi. Yawwa, kullum ana girmama ɗan adam, musulunci yana girmama ɗan adam. Aha, to madalla, madalla. To shi azumi ai babban abu ne a rayuwa. Duk ibadar da kai a duniya, Allah zai baka ladan wannan, zai sa a rubuta ma ladan wannan ibada. Amma fa banda azumi, domin shi azumi Allah cewa yi a saumu li wa ana ajzi bihi. Azumi na wani ni zan ba da ladan, ba mutumin da zai ba da ladan azumi sai Allah. To da haka ashe ba a san miƙdarin ladan azumi ba. Kuma azumin nan yana da waɗansu kimomi da yawa. Farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana azumin nan awwaluhu rahma, Awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Farkon watan azumi rahama ce Ubangiji Allah yake yi wa bayansa, ina rahamshe su, ina saukar da rahamarsa. Wa awsatuhu maghfira, idan tsakiyarsa to gafara suke wa bayansa, suna gafarta musu. Wa awsatuhu itqun minan nar, kuma wa akhiruhu itqun minan nar, wato a ƙarshen sa to Allah Ubangiji yana tserar da su gaban shiga wuta. Wa alaikum salam. To ku bari na zo makaranta gaba ɗaya a zauna. Eh, yawa na yi baki. Wa alaikum salam. To lafiya na gajiya, zauna zauna zauna. Eh, alhamdulillah, zauna ba. Aiki yayi nisa kenan.
Allah shiga fita malam, mun samu matsala mummuna. Gimbiya ta zo da wasu mutane, ta tsaye mana da aiki, ta ci mutunci na a gaban al'umma, ta haramta ma aiki a gurin. Ta ce wannan filin filinta ne, filin wanda ka ce a gina gidan marayu. A gaban jama'a take ihu take cewa filin ba mallakin ka ba ne, ba mallakin gwamnati ba ne, mallakin ta ne. Takaitawa ma ma'aikatan na bayan na bar gurin sai da suka kore su. To ni da na yi tunanin kai ta gaban hukuma, sai na ga idan ne haka ba mamaki zai zo da kuskure, sai na ce bari in fara zuwa an gaya maka, dan na san kana da hannu a gwamnati.
Mutane mai suka ɗauki kansu. Abun fa duk da muka tara a duniyar nan, iyakacin lomar da ta shiga bakinmu shine rabon.
Wannan haka
Shi ma kuma jimawa kaɗan ya ƙare. Ko ba haka ba?
wannan haka
Duk abin da Allah ya baka na al'umma ne. Kawai baka gane ba ne, dole sai ka ba da shi. To wannan fa ba gidanka za ka gina ba. Ba wani mutum aka ce ga gidansa za a gina ba, ko ni ba gidana za a gina ba. Gida ne aka ce a gina shi don marayu.
wannan haka.
To muhimmancin marayu ne ba a sani ba, ko kuwa kimar da Allah ya ba marayu ne ba a sani ba, ko kuwa a darajar mutumin da yake taimakon marayu ne ba a sani ba. Ita wannan gimbiya ina mamaki irin waɗannan abubuwa da take. A ce har abada ba za ka yi ƙoƙari ka zauna lafiya da mutane ba, sai dai musiba ta yau daban ta gobe daban. Ba alkhairi ba ne. Ina mamaki, anya wannan kuwa zai wahala, ba na tsammanin a ƙasa ta ɗauka. Akwai wani abin tunani wallahi. Babu shakka akwai wani abin tunani. To amma dai gimbiya ce, zan je in same ta. Fitina ba ta da kyau tsakanin al'umma, ballantana mutumin da kake da makotaka da shi.
Wannan gaskiya.
Saboda haka in har kana da makotaka ko alaka da mutum, kuskure ne kai rigima da shi, dan ba inda zaka je a duniya ka zauna da kowa sai da mutum, shine abokin zamanka.
Wannan haka yake.
Saboda haka zan same ta, na san abin da zan yi insha Allah. Ina sallama hajiya, assalamu alaikum.
Kurma ne kana ce amma wa alaikum salam. Kai maganar jaka haka kawai.
Gaskiya. A na zo same ki ne kan maganar fili da za a gina gidan marayu, kika ce ba za a yi ba. To ba rikici ba ne, magana ce ta maslaha. Ki yi haƙuri ki bar wannan magana. In kuma kin ƙi, ba wani mahaluki a duniya da ya isa ya hana ni in gina wannan fili. Babu shi, ba a yi shi ba.
Ni gimbiya zan nuna maka ni kuma ainihi ne wannan fili ba za ka taɓa gina shi ba. Mu zuba da ni da kai. Ba dai kai kana takamar gwamnati ce ta daure ma gindi ka gina ba? To kuma zan gani in za ka gina, ni da kai zan ga wanda zai yi nasara.
Na dai faɗa miki ko, to wannan akan ta nake.
Kowa ma akan tasa yake.
Kuma ki sani, ni ina da takardu na mallaka, kuma ina da takardu na izinin gini, sannan kuma ina da takardu na izinin ga irin kalar ginin da za a yi a gurin. Don haka da ni da ke mu zuba mu gani, ban ga inda ƙarya za ta rinjayi gaskiya ba a duk inda take, kuma ban ga inda duhu zai rinjayi haske ba a duk inda yake, ban ga inda jahilci zai rinjayi sani ba.
Akara makalla. Akara makalla.
Babu wannan, babu hanya a rayuwa ta zamantakewa al'umma. Ruwanki ne ki haƙura ki nemi wata rigimar daban da wani daban ba da ni ba, ko da ni.
Wallahi da kai.
To Allah ya ba da sa'a.
Wallahi al'azim da kai. Mu zuba kai gini amin sun mu amin addu'a kai min Allah ibani sa'a. Je marayu marayu, ni ma ba marainiya bace? A ya za a dinga takura min ana cewa marayu marayu. Ni ba marainiya bace? Ni gwamnatin ta bani fili za ta gina gida ne? Kowa ya miƙe ya nemi na kansa ma sai marayu su dinga kwanciya sai gwamnati ta ba da fili an gina musu gida? A kashe musu zuciya ba su nemi na kansu ba?
Da zan danna marayun ashar. Marayo, ni ma marainiya ce ai. Dole mu gina gidan shaƙatawa. Garin nan gaba ɗaya gidan shaƙatawa biyu ne. Babu inda za a sakata a wala a more rayuwar duniya. Kuma ba za a ƙara wani inda za a haɓaka kowa ya ji rayuwar duniya. Marayu marasa lafiya ne marayu. Kowa da lafiyarsa, kowa ya je ya dako. Ije i dako, ije i dako, mai turin kura ya je ya yi, mai dako ya yi, ya samu abin da zai ci har ya gina filin sa na kansa ya siya, ya gina za.
Gaskiyar magana duk bayanan da yaka zo da su na ji. To amma inda matsalar take guri ɗaya ne. Wannan filin da ake magana a kai fili ne wanda gwamnati ta ba Malam Baba don ya gina gidan marayu. Kuma kin san irin tsantseni da kulawa da Malam Baba yake da ita a ƙasar nan, a garin nan, da kuma yadda ake ganin girman shi da mutuncinsa. Gaskiyar magana sai dai a yi haƙuri da wannan filin, shine gaskiyar lamari.
Haba, kar ka bani kunya. Kamar ba wayayye ba, kamar ba ma'aikacin gwamnati ba, kamar ba ɗan boko ba, ofishi fa kake fa. Ba fa a zaune kake a soro ba. Me yasa kake magana kamar take da humai? Ina ganin ka wayayye. Ƙasan nan ce fa. Ƙasan nan ce fa. Har da wani abu da zai gagare ni kamata da daraja ta da kimata, duk wani wanda ya kwana ita shi a ƙasan nan ya san ni. Ina ruwana da gidan marayu? Ina ruwana ni na kashe musu iyayen? A dinga gaya min gidan marayu, gidan marayu, ina ruwana gidan marayu?
Hajiya, ni duk ba wannan ba ne a gabana. Hajiya Gimbiya, ki duba ki ga yadda Alhaji Baba yake da kima da mutunci a idon mutane a garin nan. Yin hakan zai iya jawo wata matsala ko tsakaninki da shi ko tsakaninki da mutanen gari. Ni abin da nake so ki yi haƙuri, wannan aiki na ne, harka ta ce. Duk yanda zan yi in nema miki wani fili wanda na san zai zame miki mafi alkhairi akan wannan na marayun zan yi.
To bana so, bana son wannan filin. Duk wani fili zaka ban bana so. Wannan wanda za a gina gidan marayu shi nake so. Ai tintini da kuɗi na fa. Ba fa kyauta za a ban ba. Ba ca ne na zo maula a bani fili ba. A dinga min wani yawo da hankali kada kuɗin ka. Haka ake? Me yake damun ka ne? Da Allah ka kwantar da hankalinka, ka zama wayayye dan Allah. Menene? Me zai gagara? Marayun kansu in su nake so nace a siyar min, za a iya siyar min. Ina da kuɗin da zan siye su.
Marayun?
Balle gidan filin da za a gina musu gida. Kai ku idan arziki yana bin mutum, matsalar irin ku kenan. Arziki ina bin ka kai kuma kana gudu. Arziki yana bin ka kai kuma kana gudu. Ba a haka. Ita wannan rayuwa sannu a hankali ake, haɗin kai ake nema a komai. Inda ka san zaka ƙaru da shi kawai zaka yi. Amma kar ka ce zaka dinga tada haƙarƙarin hankalinka da Allah da Annabi.
Hajiya, ki duba ni abin da nake nuna miki matsalar Alhaji Baba nake ji da kuma irin isarsa a ƙasar nan, ni abin da nake ji kenan.
Yo isa ya fi ni isa ne? Ni ma ishishiya ce ai. Yanzu ga wannan. Kalli. Naira na gugar naira. Naira miliyan 2 ce. 2 miliyon. Na baka. Idan har ka ban haɗin kai, ƙwarai.
Naira miliyan 2? Tawa?
Taka ce.
Akan wannan harkar?
Haba, kaɗan kenan. Ai shi isa na ce maka arziki na binka amma kai kana kaucewa.
Hajiya, ina zo in same ki a gida.
To.
Eh, wannan Allah yadda an gama.
Kuma bayan wannan zan ƙara maka dubin dubata su. In har ka ban haɗin kai, aka hana shi wannan fili aka bani.
Abin da nake so da ke, fili daga yanzu ma da nake miki magana daga kan kujera ta ya zama naki. Amma magana nan ta zama daga ke sai kar wani.
Babu wanda zai ji.
Ki taimaka min magana nan ta zama daga ni sai ke.
Na yi maka alkawari ba wanda zai ji.
Fili ya zama naki.
Na gode.
Kai, daga yadda kike min kika fito ba. Kin san abin da ke damuna ne?
Dai gane abin da nake nufi. Mu ɗan rinka zuwa rounds ɗinmu da safe mu dawo, wallahi da yanzu mun san me muka yi.
Salamu alaikum. Samira. Aisha.
A ga wuri zaune.
Wallahi, zauna a nan. Dama kun san juna ne? Ki mata magana ne. Eh, ku kira ta yawa. Alhamdulillah. Yawa. Ina yi?
Lafiya.
Ina gajiya. Ya aiki?
Lafiya kalau. Sannu, ina gajiya.
Lafiya ana
Lafiya.
Wannan abokina ne Alhaji Garba. Eh, yana jin labarin ki ne da irin ɗawainiyar da kike da hidima. Shi ne ya ce lallai lallai sai ya zo ya gaishe ki. Shi sa muka taho da shi.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Duk abubuwan da ake going on yana sanar da ni.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya saka da kai.
Wato Hajiya, na zo ne in baki haƙuri akan abin da ya faru a ofis yau da safe. Gaskiyar magana mu ba mu ji daɗin abin da ya faru ba. Kuma kin san da a ce muna da wata dama da za mu yi wani abu a wannan ɓangaren to za mu yi. Sai dai abin ne sai nake ganin kamar akwai wata ƙullalliya a ƙasa.
Ai babu komai Alhaji. Ka san shi lamarin duniya.
Na'am.
Idan har za ka samu ɗaukaka ko kuma Allah ya buɗa maka, to sai ka yi ta samun maƙiya masu ci da addini.
Na'am.
Waɗanda duk maganar su Allah, annabi, Allah, annabi, Allah, annabi ya ce. Kuma bayan a zuciyarsu baƙa ƙirin ce. Ta'asar da suke aikatawa a ban ƙasa. Kare in ya gani ba zai shinshina ba wallahi.
La hawla wala.
Ai mun san sirrin irin wayannan mutanen.
To.
Duk wanda in kulla-kullan wannan hana ni fili. Ai ba wani ba ne, malam baba ne mai kiran kansa malam.
Ye?
Shi ne, ai na san komai. To billahi allazi la ilaha illa huwa sai yayi da ya sani a rayuwar shi. Ba dai wai shi yana cewa shi malami ba ne? To ni ɗin nan da kake gani na, tun daga kan kakannin kakannina limamai ne.
To.
Mu ne gadon malanta a nan.
Na'am.
Kakan kaka na waliyi ne ma. Ƙarshe dai kenan. Mu ma Allah ya hore mana.
Gaskiya ne.
Yanda yake jin musulmi ne shi ni ma musulma ce ni.
Gaskiya ne.
Saboda haka ni yanzu sai na ga bayan mutumin nan.
Ai yayi daidai. To ni kuwa in dai haka ne Hajiya, zan yi amfani da irin damar da nake da ita a wannan ofis ɗin. Tunda ni ne wanda nake in charge of wannan ɓangaren baki ɗaya, duk wani fili da ya miki a garin nan, ko na waye shi, kuɗin ki suna nan a ajiye, kawai ki je ki gani ki ce min fili na guri kaza ya zama naki. Za a yi amfani da wannan kuɗin a biya shi kawai shikenan. In Allah da ni kuma zan miki haka.
Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci.
Amin. Amin.
Me kuke so a kawo muku?
Hajiya,
Na'am?
wasu young girls da na ga sun tashi yanzu, ina nufin
A'a, dakata. Na san me kake so ka faɗa.
Eh, ƙwarai.
Ba 'ya'yana ba ne wa'annan 'yan matan.
To, alhamdulillah. Ya Hajjaj. Hajiya, ai shi ma dai a yi mai halin girma.
Samira! Aisha!
To ka gani fa.
Ai ba ni ma ɗin ta uku.
Ya Hujjaj, au, ya Hujjaj, ya Hujjaj. Ban leman kawai dai. Eh, ban leman kawai. Shi sa nake son zuwa gidan Hajiya. Ya Hujjaj. Oh,
Wallahi kamar kawaye
na'am. Kai, kai Alhaji Garba, tsaya da Allah. Wannan fayil din na hannunka ba filayen marayu ba ne?
Shi ne ai abin da nake so faɗa kenan.
Hajiya, ai akwai wani fili a ƙasa ai.
Akwai filaye da
Kuma?
Ai da fili,
nake
Hasu? To kun ji da filaye.
ai da fili, ai da fili.
Da filaye a ƙasa. To.
Ke ma ki play naki.
Sannan suna so su kira da
Za su
‘Ya'ya mata ake ɗiba, ake zuwa ofis ofis ɗinsu, ake ba da su, ake yin
Kai,
Har ma an samu wadda za ta zauna kawai ba ta da wata sana'a sai nemo wa ma'aikata da shugabannin da suke kuskure ne mai da hujjoji ba mutane
Kai, da na gaba ku fita da fita. Ku fita, ha, ina sauraron TV kuna mun wani abin nan. Ku fita da kwano.
tsufa ta kai matuƙa ƴaƴanta za su wannan shine abin da ake kira a daina wahala da to amma yanzu sai ka ga akwai waɗansu fasikan mutane waɗanda suke lalata al'umma, suke ɗiban ƴaƴayen mutane, suke mai da su kamar waɗansu dukiyoyi nasu da suke sarrafa su yadda suka ga dama.
Haba. Get out! Mu ba za mu
Ƴaƴa mata ake ɗiba ake zuwa ofis. Me na ki na zuwa ki zafafa wa ranki wani abu a cikin zuciya, ki saka wa zuciyarki wani abu ya dinga damun ki a zuciya wanda babu wanda ya san kina yi?
To yau za ka san ina yi kai in baka sani ba da. Kai! Malam Baba, na fi ƙarfinka. Ka kiyaye ni wallahi. Za ka shiga cikin talabijin, ka ɓata mun suna, ka dinga kiran sunana, kana ci min mutunci. To baka isa ba.
Ai abin da na faɗa a talabijin ba ƙarya ba ne. Waɗansu siffofi ne daga cikin siffofinki, waɗansu halaye ne da miyagun ɗabi'u daga cikin irin miyagun ɗabi'unki. Duk abin da na faɗa haka yake, ba ƙarya nake ba. Kuma Allah bai halicci mahaluki da zan ji a zuciyata ina shayin gaya masa gaskiya ba, kowa ya ba yi shi ba.
Malam Baba, wallahi, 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 na sa ka a gaba yanzu, sai na ga bayanka. Ni da kai zan ga wanda zai yi nasara. Mu ci gaba mu zuba wanda ifasa shi ba ɗan halal ba ne. Malam Baba, idan kai ɗan halal ne, mu ci gaba da yi wa juna duk abin da muke yi, wanda ifasa ba ɗan halal ba ne cikin iyayensa wallahi.
Malam, dan Allah dan Annabi ka ƙyale wannan mata. Ka haƙura. Ba ta isa taimaka abin da Allah bai maka ba.
Babu ruwanki, ba da ke nake yi ba, da mijinki nake yi. Da mijinki nake, ke ba su arina ba ce.
Hal yastawi al-a'ma wal basir aw zulumatu wan nur?
Haka dai.
Ba za ta yiwa ba ka haɗa haske da duhu ka ce zai daidai, ka haɗa makaho da mai gani ka ce zai zama daidai, ka haɗa jahili da masani ka ce zai zama daidai. Wannan kuskure ne. Kuma ko an gwara za ka ga haske yana kan duhu, za ka ga ilimi yana kan jahilci, za ka ga kuma gani yana kan gaba da makanta.
A da ba, amma a yanzu in kana da shi kai ne, saboda haka mu zuba a shirye nake da ku.
Haka ba wani abu
Billahi lazi.
Gimbiya.
Na'am baba.
Kin ɗebo mutane, kin ɗebo 'ya'yan mutane, kin lalata su, kina musu ɗabi'a irin ta kawaici.
Kwarai.
Kina lalata ƙuruciyarsu, kina lalata zukatansu, kuma ba tare da iyayensu sun sani ba.
To.
To kada ki manta, idan iyayensu ba su sani ba ko wani mutum bai sani ba, wanda ya halicce mu Allah ta'ala yana jin ki yana ganin ki, kuma duk abin da kai a duniya wallahi sai an maka.
Gara tawa a fili take, ba a ɓoye take ba, gani ake yi.
Wannan duk abin da nake ya rage naki.
Taka a ɓoye take. Ya rage naka kai ma.
Ta yin abin da yake akwai Allah shi ne shaida.
Ni ko na san akwai Allah, tunda ina nan da rai da lafiya halicce ni.
Ko kuma koma ku bar mutumin abin da ta yi ta gama ya ishe.
Ai ba so nake abin mu gurin ba. Ka zo nan mu da ku nake so ni ai. So nake ka zo mu da ku nuna maka mace ce mai haɗa kafaɗa da maza.
Umma, ba za ki iya
Yanzu nan sai in loma ɗaya da ke wallahi in murga ki. Matsoratan banza, matsoratan wofi. Ya kuka tafi ba mun gurin. Nuna muku mace ce mai zuwa gidan mutum ta ci mutuncinsa kuma in bar gidan kwana lafiya wallahi. Amma baba, mu ci gaba, wallahi wallahi sai na ga bayan.
Maka? Ai sai ka gaji da zuwanka.
Ya.
Wannan naka ne.
To.
Na baka kyauta. Za ka samu dubatan dubatan dubun dubun wannan in har ka aiwatar min da aikina da na ɗora ka aka kai mani.
Hajiya. A tuni Hajiya, a ya riga an gama. Wannan aiki yanzu aka fara kuma yanzu za a gama shi Hajiya. Ai dai ni ne kin san na riga na yi suna a ɓangaren wannan. Ga su nan ciki, in dai ciki ne ko? Hajiya ga su nan buhu buhu lela lela akan a cikin bola. Tuni za a je a aikata wannan hukunci.
Ka tabbata za ka yi wa 'yan nan ciko.
Hajiya na tabbatar miki.
Khalid, ka yi kuɗi ka zama.
Ko?
Ai in dai na ɗora mutum akan aiki ya aiwatar min, to gaba ɗaya shi da talauci halitta halitta ta.
To shi ke da Hajiya. Wallahi na gode.
Zan sa a ɗauko maka BMW mota.
Eh.
Ka shiga ka dinga hawa kana fantamawa a gari, Khalid. Domin da wannan motar ne za ka ja hankalin yarinya, ka ja ra'ayinta ta zo son ka.
Allah Hajiya.
Ƙwarai da gaske. Sai dai magana guda ɗaya, ka kiyaye, ka san ubanta maƙocina ne.
Eh.
Nan muke maƙota da su.
To.
Kar ka bari a gane cewa daga nan gidan kake fita zuwa gurinta.
To. Ah, to shi kenan babu komai Hajiya.
Abu abin a siyasa.
To, yanzu za ki bani mota?
Yanzu zan sa CNG ya ɗauko maka a cikin gareji.
To shi kenan.
Ya baka.
To Hajiya, har da ƙara lafiya.
Ai ba ruwa ba ne lemo ne sha ake. Ka yi kuɗi kar ka ga komai gida kawai.
Sorry, sorry, eh?
Amma malam ka tsorata ni wallahi.
No, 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 ya haƙuri. Sorry. Ji mana na. Ya haƙuri, kin gane? Wasa nake miki. Sunana Khalid. Da Allah ya sunanki.
Sunana kake so ka ji? To ka jira ina.
Baby, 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 baby. Kin gane? Ki haƙuri. Na rage miki hanya mana.
No, ni sauri nake, an aike ne a gida, wani rage min hanya za ka yi.
Baby, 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 baby. Sauri kike ga mota, ga right ya kamata kai ki gida mana sai in ajiye.
Ina gaskiya ba zan iya shiga wannan motar ko wallahi.
Baby, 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 baby.
Zan yi ihu a zo a kama ka, ni ya za ka riga ma ka, ni ban san ka ba wallahi, ba zan tsaya.
I got you, baby.
Malam, me yake damun ka ne?
Amma na gaya miki abin da ke buƙata ko?
Amma sai ka biyo ni har gida, ni babana baya so riƙa ganin mutane a cikin gidan nan fa, ni za ka caza min wallahi, ni wallahi kar ka ƙara zuwa guri na, a'a.
To kin yadda da abin da kike so ko? Ne ne?
Sa diga kina rushe mun mutunci ko?
Ya haƙuri.
Ki jawo mun waɗansu samari har gidan nan saboda lalacewa ta ta zo a wurin ki?
Ya haƙuri Abba.
Hanifa. Hanifa. Ya isa, ya isa. Dama wannan yaron na jiya da babanki ya magana da shi saurayinki ne?
Wallahi Umma, ni ban san shi ba. Kuma ni ban ma Sai na bi na Abba. Ban san Abba yana kallo na ba, ni ban san shi ba, ban san shi ba.
Dama a Hanifa ba wani abu ba ne. Kin dai san yadda samarin yanzu suke. Sai an zauna an tantance saboda mafi yawan su mayaudara ne. Kuma ke kin san matsayin mahaifinki a nan garin da mutuncinsa da darajarsa da kamalarsa. Kin gane in ya ce i baya a'a. Saboda haka ki san abin da kike ciki. Kada ki zo ki faɗa wani hali ya zo ya ba da ke ba kya so kaga kin shiga wani hali. Ki san me kike yi, Hanifa. Za mu yi maganar da shi ba damuwa.
Hajiya, ai wato sannan da kika sa aka yi a wannan ranar. Ai duk sai da na fita daga hankali na.
Ai kaɗan kenan daga cikin irin ayyukan da nake aiwatar wa mutane. Ai kar ka ji komai. Nan gaba idan har Allah ya sa kana da buƙatar hutu, ka zo gidana ko da yaushe kake so.
Allah hajiya.
Gaskiya nake gaya maka.
To alhamdulillah. Ɗan mata sannu.
Da Allah abin da ya kawo ni.
Na.
Na samu labarin za a ba da kwangilar gina hanyar Tsigi Road da ita ta Tayi Road.
Na gane.
To wa'annan hanyoyin da za a ba da kwangilar gyara su shine nake so ka taimaka min in gyara. A bani kwangilar ni ma in gyara. Inda harkar taku cuɗanni in cuɗe ka ne. Kaga ɗan ungulu ta biya buƙatar ta zabuwa sai ta tafi da zabanta.
To sai hajiya kuma an samu wani ɗan akasi.
To.
Domin wannan kwangila an riga an baiwa Alhaji Isa. Kuma ya samu wannan kwangila ne ta hannun Malam Baba, shi ya kawo shi.
Yanzu kai duk yadda muke da kai ba ka fa da wata rana a gurina in ba irin wannan ba. Ba wani taimako da za ka yi min a yi murɗa-murɗa, a dankwafe, a murɗe, a karye, a tarkace. A bani kwangilar ta da hannuna.
Ai hajiya, abin ba zai yiwu ba. Dan yanzu an sayi contract ɗin da komai ma an danka masa. Yanzu aiki kawai ya rage fara.
Na fahimci ba ka neman matsala tsakanina da kai. Kana nan dai akan bakanka ko?
Ba a taɓa haɗa gaskiya da rashin ta. Ƙarya da gaskiya ba za su tafi daidai ba. Duk yadda ƙarya take in ta zo sai ta saɓa wa gaskiya. Gaskiya in ta zo sai ta saɓa wa ƙarya.
To shikenan, ni da kai kada wanda ya fasa mu zuba, wallahi sai na ga bayan ka a garin nan.
Ji abin da zan gaya miki.
Wai ni kai Amir kake kowa kake? Ka rabu da ni mana, ni ba na son irin wannan abun da kake min, sai ka riƙa tsare ni a titi, kai haka ake yi ne?
Hanifa, kin san ina bala'in son ki. Kin san ina son ki. Kuma wannan ruwan da ake ba na so ya dake ki saboda za ki iya mura. Kuma zai sa min cutuwa a jiki.
Ba komai, ina ganin ruwan na fito daga gidanmu saboda aika na aka. Kaga ba yanda na iya, dole ne.
Hanifa, wallahi ina son ki. Kuma son ki ne ke yi da aure. Idan kin yarda, ai ya kamata ki saurare ni ko don wahalar da nake cikin nan.
Amma idan suna kake Amir da aure, ai bai kamata ka riƙa tsare ni a titi kana min magana. Idan da gaske kake sai ka je gidanmu ka samu mahaifina ka yi mishi magana, amma bai kamata ka riƙa tsare ni akan titi ba ni ba.
To kina ji na? Na yarda. Zan je in sami iyayenki in musu magana. Amma yanzu ki shigo in rage miki hanya in kai ki, in ya so idan na sa kayan mutunci sai in je in gaya miki ina son ki.
Za ka je gidanmu?
Zan je.
Za ka aure ni?
Zan aure ki.
Da kake bayani ban gama fahimta ba. Na ji ka kawo ziyara ne ka zo, amma wurin wa kuma dan me kuma me dalilin zuwanka? Ga ka baƙo ne kai a gida.
Na zo in gabatar da kaina ne. Kuma ina neman izini in magana da Hanifa.
Haka ne. Kana buƙatar a baka dama ko kana neman izinin kai magana da Hanifa. To wace irin magana? Kuma dan me?
Na so aure ta.
Khalid, irin waɗannan maganganu waɗansu maganganu ne da suke buƙatar a yi tunani, a yi nazari wurin tattauna su. Amma dai ina so in san kai waye.
Iyayena suna zaune a Imo State. Suna aiki a can. Shekara suke dawowa. Kusan nan da ƙarshen wata mai zuwa ma za su dawo in Allah ya yarda. Amma na riga na sanar da su. Shi yasa na zo da kaina kafin su zo.
Mu a musulunce kuma da al'adance ba ma ƙyamar baƙon. Kuma wanda duk ya zo ice naka yake da buƙata, to kai ma ya amfani da shi. Haka mutumin da ya ce yana son naka to yana da girma a idonka. Sai dai abin da ka ga zai zama wasa, to sai ka cire shi daga inda ba wasa ba ne ka mai da shi can muhallinsa na wasa. Well, Allah ya ba mu iko mu ga dawowarsu. In Allah ya dawo da su sai su zo sai mu zauna mu tattauna mu ga yiwuwar abin. Abin da zan iya cewa dai kenan, Allah shi albarka. Mun gode. Ba komai, zan gaida gida. A ke kina da damar ki je ki shiga ki.
Na zo na gaida iyaye, har na yi magana aure ko?
Ka san ai yana da kyau a al'adar idan mace ta sanar wa mahaifanta, sannan su kuma su umarce ka cewa ka turo shi gida saboda ya gabatar da kai. Ka ga hakan da na yi ai na kyauta ko?
Ƙwarai da gaske. Kuma a hakan kin burge ni saboda shi ne al'adar Bahaushe. To yanzu akwai wani al'adun Bahaushen kuma da baki manta ba. Kin ga tunda na zo an gani, na zo an gani, to ke ma ya kamata akwai wani kawuna za ki je ki gaishe shi ki nuna masa ke ma zan aura. To ni ma an gani ya kamata ke ma a je a ganki a gidanmu ko ba haka ba? Tunda iyayena ba sa kusa. Ai al'adar Bahaushe kenan ko?
Ai za ka yi musu bayani ne ka wuce ba sai na je ba ko?
Ai ba al'ada ba ne. Ko dan ban tambaya a ciki ba. Ai ko shi ma zai ce min in je ki kai ki ai.
To ina zan
A'a, ai ina kai muna gama abin da za mu yi ma zan dawo da ke. Yanzu abin da za a yi mu haɗa mai service kin gane? In ya so da safe sai in zo mu ɗauke sai in kai ki sai in dawo da ke gida kin ji?
Bazama biyo ‘yan mata, bazama ta kunta saita.
Bazama, bazama, bazama. Min yo sansani, bazama mu kayo neman mazauna.
Mun yau ayari yau babu zama sai mun dawo. Bazama ne yau soyayya a garin ƙauna, bazama ne yau soyayya sama ludaye.
Bazama min yo soyayya a garin ƙauna. Bazama min yo soyayya sama lulaye. Bazama na yo soyayya a garin ƙauna. Bazama na yo soyayya sama lulaye.
Ni yau na ɗauro ɗamara zan cashewa, kai lalle ka bugo ganga mi takawa. Yau ranar murna ce za mi juyawa, yau za mi yi rawa mi taku mi holewa. Ga 'yan mata sun jero duka kyawawa, ba zama zan yau in yau zaɓe sama lulaye.
Bazama min yo soyayya a garin ƙauna. Bazama min yo soyayya sama lulaye. Farko a fara ni ce na fi kyau kai dubawa. Dan gani na fito sharshar zan yau takawa. Kamban so darko yau zan yau ɗaurawa. Na san in na ɗaura ba mai iya kwancewa. Gani na fita filin daga nan yau tsaiwa. Bazama min ya in yau zaɓen ɗan laye. Bazama min yau soyayya a garin ƙauna. Bazama min yau soyayya sama lulaye. Bazama min yo soyayya a garin ƙauna. Bazama min yo soyayya sama lulaye.
Fatan da nake yi aure ayyo ɗaurawa, ranar taro za mu fito mi jerowa. Mun yi kwalliya ba wani mai iya kushewa, daga nan masauki za mu ce mi zaunawa. Shawara zan ba ku ayo aure ai hutawa, ba zama zan yi ranar aure sama lolaye.
Bazama min yo soyayya a garin ƙauna. Bazama min yo soyayya sama lulaye. La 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 la, in har na kasance gidan ka zan yo zaunawa. Ni zanar dokar aure ba na leƙowa. Ladabi da biyayya zan maka ba na saɓawa. Domin na san in na yo zan yo dacewa. Komai ka faɗa mani zan yo ba na fasawa. Zama na yo neman lada sama lulaye. Zama min yo soyayya a garin ƙauna. Zama min yo soyayya sama lulaye.
Bazama biyo ‘yan mata, bazama ta kunta saita.
Min yo sansani bazama mu kai neman mazauna.
Mun yi ayari yau babu zama sai mun dawo. Ba zamanin yau soyayya a garin ƙauna.
Bazama min yo soyayya sama lulaye. Bazama min
Ni wallahi ba abin da zaka gaya min wallahi ka je gidan mu rimi rimi haba Khalid wallahi ka yaudari kanka wallahi tallahi. Rimi rimi kamar mutumin arziki ka tashi ka ce in rako ka gidan kawun ka ka kawo ni hotel hotel ɗin ne hotel na gidan kawun ka. Allah ya saka na da kai ni ba abin da zaka gaya min wallahi ka tuze na Allah.
Wannan ma ba ta lafiya. Shikenan. Sai na shiga uku a gurin Hajiya wallahi. Ni ne ban samu abin da nake so ba. Ni can je kulbana a gurin matan nan. Hanifa!
Ya so ya yaudare ni.
Ba dai wani abu ko? Eh, to barka. Dama ɗan banzan yaro tun da na ga ya to hulan nan kamar makaɗi. Na san bai kullo abin arziki ba. Abin da mahaifinki kenan yake gudu. Matsayinsa a garin nan, mutuncinsa, darajarsa, kamalarsa a garin nan. Ha? Shi yasa yake gudun kada a zubar masa da mutunci. Na ce ki hankali Hanifa. Ba dai wani abu dai ko? To Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye, ya isa. Ya isa, Allah ya mai masa da alheri, ya isa. Zai gani a kansa ko a danginsa, ya haƙuri. Ya haƙuri.
A sha kake ƙaramin aiki, ƙaramar kwangila in baka, amma ka kasa aiwatar min da aiki na?
Na yi ƙoƙari na wallahi. Amma dan bani lokaci wallahi Hajiya.
Ba zan get out. Can banza zancen wofi. Kai ba namiji ba ne kai? Na ce namiji mace ne ko namiji?
To Hajiya, in kika lura na yi taso. Ba inda ban bullo ba Hajiya. Rabo ne babu ne.
Duk abin da aka yi ban yadda ba, ban yadda ba, ban gaskata wannan ba. Dole ne ka je ka sami yarinya nan kai mata ciki.
To Hajiya, zan yi Hajiya, yarinyar nan ke lura fa ƙwayoyi take shafa wallahi.
Ba biyan ka ne ba? Ina ruwa na? Biyan ka ne. Biyan ka ne, ba kyauta kake mun ba.
To Hajiya, in ba ɗan lokaci kaɗan.
Kaji, wallahi, wallahi ina gaya maka, idan har baka aiwatar min da kwangilar da na baka ba, idan har baka tabbatar kawai yarinyar nan ciki ba, ina gaya maka sisin kwabo cikin dukiya ta dinga baka, wallahi sai na daure ka har iyayenka.
To Hajiya, ai ba ni nake cikin ba. Ina ɗan bi a hankali dan taku nake ɗan yanayin abubuwan.
Ya rage naka, ka je ka tabbatar kawai yarinya ciki, ko ta halin kaka, idan ba haka ba sai ka biya ni duk kuɗin da na biya ka.
Hajiya, tana shan ƙwayoyi ne fa.
Ba ruwana, ba ruwana. Haka ake yi? Wani ne ya nemo min kuɗin? Can banza zancen kai. Ina ma Allah ya yi namiji. Billahi allazi la ilaha illa huwa, irin wannan kwangilar. Irin wannan kwangilar sai na yi tafi miliyan. Allah ne ya rage wa aya zaƙin ta yi da mace kawai shine hujja. Amma da ya namiji ce ni wayo da an ga aiki da cika wallahi. Da na yi barna a gari.
Room service, but I ban nema ba ko?
Mun receiving call ne cewa toilet ɗinka yayi datti shine na zo na wanke maka.
Ok, za ku gyara banɗaki? To, da ba ni minti ɗaya.
Babu wata takarda ta kwangila da take hannuna. Ni in dai buƙata ce ta kuɗi, wallahi ko nawa ne zan sauƙi. Ka taimaka min dan Allah.
Ba ka ji tambayan da ya maka ba?
Ya na ji da kyau. Ai ba zan muku ƙarya ba, dan Allah ku taimaka min.
Zanen nan fa guda ɗaya ne. Takardu na kwangilar gyaran hanya da aka baka su nake buƙata.
Ba zan ma ƙarya ba. Wallahi ba ƙarya nake ba.
Daga dukkan alamu kaga
Taimaka min dan Allah. Ina da iyali, ina da nauyi a kaina. Taimaka min dan Allah.
tambaya ta ce. Daga dukkan alamu numfashinka ya kusa ɗaukewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan ce magana ta ƙarshe da zan maka, in ba haka ba zan fasa ƙwaƙwalwarka da wannan bindiga. Ina takardu.
Allahu akbar. Dan Allah, dan Allah. Suna nan, suna nan, suna nan.
Yaya kai, gani nan. Me yake faruwa? Me aka yi?
Yan fashi ne suka je gidan Alhaji Yusuf. Suka yi masa fata-fata.
Amma na ji daɗi billahi lazi.
Haba Hajiya. Ya za a yi wannan magana kuma ki dinga dariya?
Wai ɗan uwanka ne ko a'a danginka ne ko abokinka, ina ruwanka dan ƴan fashi sun shiga gidan Alhaji Sani sai me kai gidanka aka shiga?
Hajiya. Ni yanzu ni da gidan ma ba zan koma gidan ba, na riga na kulle gidana ni. Ba ma wannan ba, yanzu komai da yake cikin gidan kwata-kwata gaba ɗaya sun yi wa gidan kace-kace da kwamai da takardu da komai sun kwashe.
To ka ji ma inda na ji daɗi. Ni ai sun biya ni. Ai ɗauke wannan takardun ma da aka yi shine imin daidai. Wallahi gara ma da ba su kashe shi ba, tunda ni takardun su ne buƙata ta.
Haba Hajiya.
Ai sun mun daidai barayi. Haba. Abin da nake so da kai, kwantar da hankalinka, sha ruwan sanyi, kwantar da zuciyarka.
Hajiya, ina hankali zai kwanta ana cikin wannan yanayi?
To ni ce kasan nan. Duk wanda ka sani a garin nan, duk wani babba da kwana ita shi a ƙasan nan, na san da zaman sa, ya san da zamana. Na gama sai su gaba ɗaya manyan garin nan. Na gama sai su gaba ɗaya. So da kwamishinan 'yan sanda da kake ji a tafin hannuna ita, sai abin da ne da shi. Ko yau aka kawo sabo kuma shi ma sai yanda ne da shi. Kana ji ko? Bari yanzu a kai ka sama. Ka je ka sha AC yadda kai gumin nan ka sha lemu.
Hajiya, gane.
Kai mu ne garin nan, yaro ka daina musu.
Hajiya.
Ni ina da ka gani ni ce gwamnati, kuma ni ce kuɗi, ni ce komai. Duk wani babba wanda ya kwana tashi a garin nan a tafin hannuna yake. Tabbatar kai ka nesa a haka. Duk wanda ka sani babba ka kwantar da hankalinka. Kai shiru, bari yanzu ya. Samira!
Tsorace nake ne Hajiya, ni a tsorace nake.
Aisha! Na gaya maka duk manyan nan Allah suke. Ka bari yanzu yara su zo su raka ka, ka sha lemo, maka tausa, ka kwanta ka barci kai wanka. Ni ce garin nan, ni ce kasan nan gaba ɗaya. Duk wani wanda ya kwana tashi tafin hannu na yake, na gama sani kowa da kowa. Wannan fa.
Da su ikon Allah gimbiya da su sai dai kallo. Gimbiya da su ikon Allah gimbiya da su sai dai kallo. Na yi fice na zama sha kallo. Biya jiya da su ikon Allah sai gani sai kallo. Kin yi fice kin zama sha kallo. Ke ce jiya da su ikon Allah sai gani sai kallo.
Dukan yan kallo kin yi fice kin zamo sha kallo. Ke ce hajiya da sai ikon Allah sai gani sai kallo. Gimbiya da sai ikon Allah, gimbiya da sai dai kallo. Gimbiya da sai ikon Allah, gimbiya da sai dai kallo. Gimbiya da sai dai kallo. Gimbiya da sai dai kallo. Na yi fice na zama sha kallo. Jiya da sai ikon Allah sai gani sai kallo. Kin yi fice kin zama sha kallo. Ke jiya da sai ikon Allah sai gani sai kallo.
Yadda Allah ya taimake ka, ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka malam.
Baiwa Allah ke
Mijina ne tafiya bani wata da wata. Ɗana ba shi da lafiya ba yadda yake. Wayo Allah na.
kin ga baiwa Allah tsaya, kin san ni?
Amma ai maƙociya ne kuma ina jin labarin
To maƙociyata a ina? Ban san ki ba kuma.
wancan gidan na bayan layi.
A wannan kusa zan gani.
Nan kusa.
Me ka nan?
Kai, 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 tambaya ba taka bace a wannan muhallin da kake ciki. Ƙara buɗe baki kai magana. Ba wai kai kana cewa kai kafi kowa ba, kai kana ganin ka wani isasshe ne kai. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ya fi ƙarfin ka wallahi. Yanzu ga ka a inda. Ba a magana.
Ba dai sai ka sha wannan. Sun da kwana sai ƙare.
Ka gane? Ai in ba a kashe ka ta bindiga ba, idan ka tashi ka dawo ka fita cikin gari mutane suka ganka, su kaɗai ma sun isa su ba da saƙo, ko haka ba hajiya? Abin da za a yi shi ne mafi sauƙi, ka zaɓi ɗaya daga cikin abubuwa guda uku.
Ko kuma a cikin waɗannan 'yan matan da suke gurin nan, ka zaɓi guda ɗaya ta yi maka tausa.
Ko kuma a ɗauko wancan giyan ka matsa ka jijjiga ka kana tangaɗi.
Ko kuma a harbe ka da bindiga yanzu nan ka mutu. Ka zaɓi abu ɗaya a cikin guda ukun nan. Ko ka kwanta da waɗannan 'yan matan, ko kuma na biyu ka ɗauki kwalabar giyan nan ka sha ta. Ka fita kana tambele kana maye a gari, duniya ta gani, ta san ƙarya ne abin da kake faɗi. Ko kuma na uku yanzu in sa a harbe ka ka mutu gaba ɗaya, kuma bidiyo ga ta nan tana rikodin ana ɗaukar duk abin da ke faruwa a nan.
Ga kuma wata.